Me ya kamata ka yi a duk lokacin da ka tura wa wani mutum kuɗi a bisa kuskure ko kuma ka haɗu da 'yan damfara? A bidiyo na yau, insha Allah, zan yi bayani dalla-dalla yadda za ka ƙwato kuɗinka daga hannun 'yan damfara ko kuma yadda za ka bi idan ka tura wa mutum kuɗi by mistake kuma ya ƙi ya dawo maka da kuɗinka. Kamar kullum, suna Salim Salisu daga tashar Salim Fortech. Idan yau ne farkon zuwanka, ku taimaka ku danna mu subscribe da follow da share da like. Jazakumullah. A wannan zamani da muke ciki mai sammatsi, wanda kusan komai ya koma internet, duk da cewa gwamnatoci kan iya yin su wurin kare mutane daga faɗawa kuma 'yan damfara, mu kanmu ɗaiɗaikun mutane muna iya yin mu wurin faɗakar da mutane da wayar musu da kai akan illar yadda da mutane ta intanet. Amma duk da haka mutum ba zai wuce ƙaddararsa ba. Shi yasa a yau na shirya don in kawo mana wannan shirin hanyoyin hanyar da zaka bi ta kwato kuɗinka daga hannun ɗan damfara ko kuma wanda ka tura kuɗi by mistake, ko kuma in ce wanda ka kuskuren tura mai kuɗi kuma ya ƙi yadda ya dawo da kuɗinka. Hanya ta farko da zaka yi shine, a lokacin da ka tura wannan kuɗin ka tabbatar cewa akwai matsala, ka je cikin wayarka ka duba transaction ID ɗin, ka kwafe shi, sannan ka ɗauki account number da sunan wanda ka tura wannan kuɗin. Idan kana amfani da app, a cikin app ɗin za ka iya reporting wannan issue ɗin. Wannan shine hanya ta farko. Kamar yadda Bahaushe ke cewa, da zafi zafi ake dukan ƙarfe. Kana yin wannan, sai ka tashi ka tafi banki. Kana zuwa banki, ka tambayi customer care na bankin da ka tura kuɗin, ba bankin da kake transaction da shi ba, bankin da ka tura kuɗin. Misali, a ce ina amfani da GT Bank kuma kuɗin da na tura Taj Bank ne, zan ɗauki wannan sunan account ɗin da account number da transaction ID ɗin in nufi Taj Bank. Ina zuwa, abin da zan tambaya shine customer care. Ana kai ni customer care, zan je in musu bayanin ga abin da ya faru dalla dalla. A dai lokacin da nake jiran layi, zan tura wa CBN sako akan cewa ga matsalar da nake ciki ta hanyar email. Email addresses ɗin da zaka yi amfani da shi na CBN guda uku ne. Akwai anticorruptionunit@cbn.gov.ng ɗaya kenan, sai kuma cpd.cbn.gov.ng, sai na uku su contactcbn.gov.ng. Amfanin tura wannan email ɗin zuwa CBN shine CBN za su matsa lamba ga bankin, wanda hakan zai sa bankin ba za su maka wasa ba, za su takura sosai matuƙa. Me zai faru idan kai haka? Abinda bankin zai yi idan kai haka shine, na farko, za su yi blacklisting BVN ɗin mai wannan account ɗin, za su rufe shi. Saboda haka ba zai iya siyan kuɗi ba ko ba zai iya sa kuɗi ba, komai zai tsaya mai cak. Dole sai ya je banki. Idan ya je banki, za su tambaye shi me ya faru, kai ma za a neme ka. To a nan ne gaskiya za ta yi halinta. Idan hakan ta faru kuwa, kun ga tabbas kuɗin ku zai dawo. Kuɗin ku yana dawowa, shikenan, sai shi da hukuma. Kamar kullum, suna Salim Salisu daga tashar Salim Fortech. Kamar yadda saba roƙon muka kuma ku danna mana subscribe da share da like, domin hakan shi zai bani ƙwarin gwiwa wurin sake kawo muku waɗannan sabon shirye-shiryen. Jazakumullah, sai mun sake haɗawa wani shiri na gaba.